Assalamu alaikum warahmatullah. Kuɗin AES wanda wasu sun ce Sahel. Menene tabbacin hitawan kuɗin nan, kuma ina aka kai har yanzu bisa zancen kuɗi na AES da zancen hutan ƙasashen Burkina da Mali da Niger daga kuɗin Sefa? Duka wannan tambayoyi cikin sabon bidiyo da na sabke yanzu yanzu na YouTube kenan, sai ku shiga ku danna ku diba insha Allah, ku yi partage don mu ƙara samun bayani, mu ƙara sanin menene yake faruwa a harkan sabon kuɗi na namu na AES wanda ake tunanin za su yi to insha Allah. Kenan bidiyo gashi nan, sai ku danna ku gani insha Allah, kuma Allah ya ba mu sa insha Allah.
Har yanzu al'ummar ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar na ci gaba da dakon jiran ranar da za a fara amfani da kuɗaɗen haɗaka na waɗannan ƙasashe uku, kuɗaɗen da ya fito da farin jininsa tun bayan da shugabannin waɗannan ƙasashe suka yanke shawarar daina amfani da kuɗaɗen sefa domin haɓaka tattalin arzikin ƙasarsu da ma ci gaban ƙasashen nasu guda uku. Tuni dai al'umma kuma mabiya waɗannan ƙasashe suka yi na'am da wannan shawarwari da shugabannin ƙasashen uku suka yanke na fitar da kuɗi wanda za su rinƙa amfani da shi a matsayin na cin gashin kansu. Tuni dai al'umma suka zaƙu suke kuma ci gaba da dako da sanin ranar da za a ƙaddamar da wannan kuɗi domin fara amfani da shi a waɗannan ƙasashe uku, Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar. Sai dai wani abu da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya shine rashin sanin ranar da za a ƙaddamar da wannan kuɗi, amma dai suna fatan sanin ranar da za a ƙaddamar da kuɗi tare da fatan Ubangiji Allah ya ba wa shugabannin nan uku ikon tabbatar da wannan kuɗi kamar yadda suka ayyana. Mu ma a namu ɓangaren babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ka sa yin waɗannan kuɗaɗe ya zama mai amfani ga waɗannan ƙasashe uku, ya kuma kawo silar haɓaka tattalin arzikin waɗannan ƙasashe guda uku. Ubangiji Allah ka shiga lamarin waɗannan shugabanni, ka ba su ikon cika wannan alƙawari, ka kare su daga dukkanin wani sharri ko kuma abin da zai kawo musu naƙasu a wannan tafiya. Ubangiji Allah ka sa su fita kunya, amin summa amin.